والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام تعظيم للشأن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wadda ya dace da 23 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Za mu dasa, za mu ci gaba akan karatunmu na iyaye mata da muka saba gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan wajibcin yin adalci tsakanin mata ga wanda yake da mata sama da ɗaya. Ita ma matar guda ɗaya ana so ya mata adalci, kada a cuce ta. Tana mace sako ne za ku ɗauka. Duk wanda zai yi aure sama da mata guda ɗaya ya kamata ya zama ya shiga makarantar adalci kuma ya ci jarrabawar. Duk mai ƙara aure, duk wanda yake so ya ƙarin aure, ƙarin aure halal ne, ƙarin aure shari'a ne, ba a hana mutum ya yi ba. Amma duk wanda zai yi to ya kamata ya shiga makarantar adalci, a koyar da shi adalci, a yi masa jarrabawar adalci, kuma sai ya ci wannan jarrabawa sannan ya je ya ƙara aure. Duk wanda ya faɗi bai ci adalci ba, bai ci makarantar adalci ba, to ya haƙura da ƙarin aure kawai, shi ya fi masa alheri. Akwai haɗari ƙwarai da gaske ga namijin da ya rikito aure alhali bai da adalci. Malamai suna cewa idan kanat lahu niswatun yanbaghi an ya'dila bainahunna. Idan mutum yana da mata, lalle ya kamata ya adalci tsakanin matansa. Kada ya fifita Binta akan Maryam, kada ya fifita Talatu akan Kande, kada ya fifita Suwaiba akan Zainabu. Idan mace mace ce, da uwar gida da ƙanwar uwar gida da mabiyar uwar gida da mabiyar ƙanwar uwar gida da amarya, duk sunansu matarka, matsayinsu ɗaya a wajen Allah, kuma sunansu matan aure. Babu wani dalilin da za ka fifita wata akan wata. Da yawa abin da ke damun maza yau shine suna da sha'awar su yi aure, amma ba su da sha'awar su yi adalci. Da yawa yau maza ba su san haɗarin zalunci ba, kuma ba su san haɗarin ƙara aure ba tare da adalci ba. Romon ƙara auren kawai suke gani, amma ba sa tunani akan haɗarin zalunci da shiga hakkin wata ba, ba san shi ba ko ba su ma damu da shi ba. Wani ma cewa yau matarsa, ki je in ke kike ba da aljanna kake ba ni, saboda ya yi ƙwari wajen cuta da zalunci, ya zalunci. Kowa ya kwana daidai da ta 'yar uwarta. Ba a cewa uwar gida tunda ita ta daɗe ta yi ƙwari ta yi ƙarfi ana tsoronta a ɗauki kwana mai yawa a bata, kamar wanda ya zo ya raba kwana ya ba wa uwar gidansa kwana 5, ya ba wa amaryarsa kwana 2. Da ta yi magana ya ce a'a, ai na riga aurenta kuma tana da 'ya'ya da yawa. Kin ga wannan mijin bai je makaranta ba, ba ilimi. Da aka yi magana aka takura sai ya ce to shikenan, kwana 2 na uwar gida, kwana 2 naki, kwana 3 kuma na 'ya'yana. Wannan 'ya'yan nasa 'ya'yan uwar gida ne. Wai yanzu lalacewar maza ta kai ga har suna rabon kwana wa 'ya'yansu, wanda babu wannan shi, babu shi a shari'a. Ɗanka ma ka raba masa kwana, ma'ana ka je ka kwana a gidan uwar gida saboda 'ya'yanta, a ɗakin 'ya'yan kake kwana ne? Ai wannan shakiyanci ne. Da haka ya kamata maza su ji tsoron Allah. Sannan a ba su makwanci iri ɗaya inda hali, inda iko. Kada a kai wata gida mai tsada, wata kuma a bata a gidan ƙasa da gidan talauci. Kada a kama wata gida babban guri, wata kuma a bata a tozartaccen wuri, wulaƙantaccen wuri, wuri marar daraja. Kar a yi haka. Allah sai ya tambaye ku akan yanda kuka ajiye matanku kuka nuna bambanci. Wannan ba daidai ba ne, sai dai in abin da ya zo a larura ba yanda za a yi, haka yanayin ya zo ba da niyya aka yi ba, ke kuma sai ke haƙuri. Kada a kama wata babban gida, wata kuma a kama wata ƙaramin gida. Wacce ɗin ba wai don ta fi ta tarin 'ya'ya ba ne, kawai tsabar ra'ayi ne da son zuciya. Kar a yi haka. Dole ne namiji kamar yadda ya kwana a gidan uwar gida, to ya je ya kwana a gidan amarya, ya je ya kwana a gidan ta tsakiya, ko da ku baya son ta, ko da yana jin haushinta, ko da ƙazama ce, kuma ko da tana al'ada. Ba inda aka ce don matarka tana al'ada ka ƙaurace mata ka ƙi kwana a gidanta, sai dai in ita ta sahale maka, ta baka dama, ta ce ba damuwa tunda tana al'ada a koma ɗakin wance. Amma in ba haka ba, ko tana al'ada sai ka kwana a ɗakinta. Wasu mazan abin da ba sa ganewa, wai sai su ɗauka kwana a gidan mace sai tana cikin tsarki kawai. Ai shi kwana a ɗakin mace ai matsayi ne ai. Kwana a ɗakin mace, shi kwana a ɗakin mace ai daraja ne, hakki ne ai. Ko ba a yi wata alaƙa ba, yau ka je juya ka ga mijinka a ɗakinka yake kwance, ai da daɗi. ‘Ya'yanka su juya su ga ubansu yau a ɗakin mamansu ya kwana, ai da daɗi. Amma ƙauracewa mace ba daɗi, har ‘ya'ya ma yanzu suna ganewa, yau fa babanmu bai kwana a gidanmu ba. Yara ƙanana ganewa suke. Kuma bari in gaya muku gaskiya, yanzu yaran zamani ta kai ga su da kansu ma suke raba kwanakin iyayensu. Yaran gidan can sun san babanmu yau zai kwana nawa a can. Yaran wancan gidan ma sun san babansu zai kwana nawa a can ɗakin. Duk sun sani. Da haka in ma namiji ya yi zalunci ya ƙi ya koma ɗakin wancan da kwana, yaran gida ma suna ganewa shi azzalumi ne. Don haka kada ka bari ko dan matarka tana al'ada har yaranka su gane ka ƙi ka koma ɗakin wance. An tona mata asiri kenan, al'ada take, kowa duniya ma ta san cewa al'ada take. Ku kyautata wa matanku, ko da suna al'ada ku ci gaba da kwana a ɗakunansu. Kai in ta kama ko haihuwa ma ta yi, a ba ta rabon kwana in tana so, in dai za ta kula. A je a ba ta kwanakinta 2 a koma can, ko da ku ta haihu. Musamman ma yanzu matan zamani, matan birni wasu za ga suna da yalwataccen wuri, ɓangarenta daban, ɓangaren mijinta daban. Fi sabilillahi, kawai da mace ta haihu sai a ƙaurace mata, a gudu a rabu da ita. Amma fa in ita matar ita ta yadda ta aminta, wannan babu komai. In matar ita ta yadda ta ce mai gida koma can gurin babu damuwa, tunda na haihu ni kan kaɗan ɗaga min ƙafa. Kin sa akwai matan da su ma ba su ma damu da mazan ba. Sai ta ce alhamdulillah, gwanda ma baya nan na huta. Akwai wasu matan masu wannan ɗabi'ar. Amma dai hakkinku ne, in kun ga dama ku sariyar, in kun ga dama ku riƙe kayanku. Dole ne namiji ya adalci tsakanin matansa akan waɗannan abubuwa.
Sannan ya yi adalci tsakanin matansa wajen bayar da kyauta fil ata. Kada a ware wata a bata 20,000, wata kuma a bata 3,500, a ce tab, ai na baki da yawa. A'a, yadda ka ba wancan 20,000, haka ita ma za ka bata 20,000. Duk namijin da ya ware wata mata ya bata kaya, wata ya hana ta, ya yi zalunci. Duk namijin da ya ware wata mata ya bata abinci, wata kuma ya hana ta, ya yi zalunci. Duk namijin da ya ɗauki wani abu ya miƙa wa wata ya hana wata, ya yi zalunci. Kai ba ma ya hana ba, ya yi fifiko ma a tsakaninsu, ya yi zalunci. Kamar ya aure aure ya je kai ka wuta jahannama. Ya kamata ka kiyaye. Yau abinda mata suke kuka da shi kenan da yawa, mazajensu ba sa iya musu adalci wajen al'afa, wajen bayarwa. Sutura fa yanzu sai ya yi zalunci wani. Wacce a bata kuɗi ta siyo atamfofi mai tsada, sai dai ki ga kishi yake tana yanka yadudduka da atamfofi masu bala'in tsada, kuma ba yayan ce sai mata ba, ba baban ce sai mata ba, ba danginta ba, wani sai mata ba, mai gidan ne ya kewaya ya bata, ke kuma ya barki da haƙuri. Ku ji tsoron Allah. Wanda zai shiga ɗaki ya dunkule wani abu ya ba wata mata ya ce ki shiru, kar ki ce ni na baki, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ku yi wa matan ku adalci. Idan ba ku yi haka ba, kun saya wa kanku azabar Allah. Da wanda za su ware wata mace kullum idan za su yi tafiya da ita za su yi. Idan zai je ƙasar waje sai a ce wacce kawo fasfonki za a miki biza, kamar ita kaɗai ne matar, alhali su huɗu ne ko su uku ne ko su biyu ne. Akwai wanda shi ko magana ma ba a yi masa, kawai amarya yake tafiya da ita. Amarya tana nan tana gantsara, amarya tana nan ta rena hankalin mutane, saboda miji ya nuna cewa ita ce matar aure, sauran bayi ne. Wallahi zalunci ne abin da maza kuke yi, ware wasu daga cikin matanku ya zama su ne kadai kuke tafiya tare da su, alhali sauran kun rabu da su, kun watsa kashin su. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, kuma wannan cin amanar aure ne. Daga cikin abubuwa waɗanda suke kawo lalata zaman aure shine rashin adalci da maza suke yi tsakanin matansu, har rashin adalci ya fito fili ƙarara. Wallahi wani abun ‘ya'ya ma sun gane. Ku ji yaro yana cewa wallahi babanmu azzalumi ne, wallahi yana cutan mamanmu wallahi. Yaron gida ko yarinya ta rinka cewa ai mu babanmu tun da muka tashi cutan uwarmu yake yi, muna ganin yadda yake wulaƙanta ta, amma kishiyarta yana mutunta ta. Uwarmu ita ce bare, uwarmu ita ce bata isa ba, uwarmu ita yake dakawa tsawa, mahaifiyarmu ita ce baya zuwa gidanta sai cikin dare, mahaifiyarmu ita ce baya hira da ita, mamanmu ita ce baya dariya da ita. Kowa ya ma gane. Wallahi wani namiji idan aka gaya maka zaluncin da yake a gidansa, idan ka gan shi a titi kai ka ce yara su masa jifan shaidan, saboda azzalimin mutum ne ba na wasa ba. Wasu matan kuma sai ke ta ce ba komai, ne ba komai. In yara gida sun nuna damuwa sai a ce akai kai ku rabu da shi, ba komai ne, ku rabu da shi. Mama ke wallahi ba za ki magana ba, mu za mu masa magana. Sai ce a ku masa magana, ku rabu da shi, ba komai. Kai ba komai, da Allah ku daina magana nan, ba komai. Wasu mata masu haƙuri kenan, an cuce ta, an zalunce ta, an shiga hakinta, duka an yi mata, amma wallahi cewa take ba komai, ba komai. Abin da take faɗa kenan. Wallahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai wanda suke ɗaukan kwanan wata masu ba wata. Kamar yaya? Yau ranar girkin ki ne, wallahi sai dai ki jiyo shi yana furutu a ɗakin amarya kamar ɓera ya tsallaka ya tafi. Me yasa haka kawai ya raina ki? Me yasa haka kawai baya jin tsoron komai?
Kuma in an yi magana ce duk wanda za a gaya a gaya mai. Allah ya kama lokacin da zaluncin wasu maza ta kai ga wallahi idan suka dawo gidansu sai dai su zaɓi matar da suka ga dama su je su kwana a ɗakin ta kawai. Al'umma ku sani, wannan zalunci ne, wannan cuta ne, wannan shiga haƙƙi ne, kuma Allah sai ya kama ku akan wannan shiga haƙƙi da kuke. Ɓangarori da dama, idan ana gayyatar matarsa wani wurin taro, sai ya zaɓo wacce yake so kawai sai ya tura ta. Ba za a duba a'a wannan karan an gayyaci wannan, gobe kuma a gayyaci wannan ba, a'a ba za a duba wannan ba. Yasa duk matar da ta faɗa hannun miji azzalimi, komin in naman kaza da talo-talo take ci, sai kin ganta tana bushe tana rame, saboda kullum kwanan kuka take da bakin ciki. Ta wayi gari ta ga wulaƙanci. Yanzu a ta ɗan abin da ake sayowa fa a bakin titi, namiji ba sai ya ware wata mata a ɗakin ta ne, kullum ɗakin ta an cika mata da kayan alatu, sai mata madararta mai kauri da ɗan kayan shaye-shayenta masu sanyi, da waɗannan mutanen na bakin titi banƙararrun nan masu zaƙin nan, ai an gane su ko? Ko sai na faɗi sunansu? To gero gali ba shi kenan ba. Baya iya adalci. Malamai suka ce duk namijin da ya auri mace sama da ɗaya zalunci, ranar tashin alkiyama zai tashi wa shiqquhu wa'ilu, ɓangaren jikinsa ya shanye, mai skeleton da shi kamar mai shan inna. Duk wanda kuga ya tashi a kiyama ko gan shi a gefe yana cangalawa kamar mai shan inna, to wanda bai adalci ba a tsakanin matansa. Inda abun babba ne wallahi, abun yana da haɗari. Allah ya ba wa maza mu wato ikon adalci. Akwai wanda zai ɗauki wata matar sai ya kai ta wani gari kawai ya jefar da ita. Idan ya jefar da ita, yana tare da wata matar, matar da yake tare da ita inda yake aiki ba ta bari ya fita. Da zarar ya ce zai je gurin ɗaya matar, me za ka je ka yi? Me za ka je ka yi? Kawai sai ta hana shi, shi kuma mai rauni ne. Ya sa malamai suka ce duk wanda karansa bai kai tsaiko ba, duk wanda bai yi ƙarfi ya isa ba, kai ya ƙara aure, don ku ba mamaki uwar gidansa ta hana shi sauke hakkin amaryarsa. Wallahi ya ɗauko jaka zai tafi, ta ce ba za ka je ba. Ta je ta duk abin da za ta yi, ba za ka je ba. In ma kana so zan kira ta zazzage ta, ki ta jira. Ko kuma ya je ya yi mata wata 3 a can, ya zo nan zai miki sati ɗaya, daga kwana 2 ta fara damunsa da waya. To shi kenan ka je ka tare a wajenta, ai Binta ma ba ta da lafiya, ni wallahi tallahi ni ma ciwo ya dame ni, ni tun da ka tafi ma wallahi ruwa aka daura wa. Sai ta ta waya ƙarya, tana da'awar rashin lafiya da ƙarya. Kullum sai dai ki ga haɗa da kansa, ni kan fa zan koma, iyalai na ba su da lafiya. Wallahi ƙarya take yi. A cikin ku fa akwai waɗanda halin su bai da kyau, ku mata. Sai ta ta ƙirƙirar ƙarya. Da wanda a cikin garin ma ake zaune, da zarar mijinta ya koma ɗakin kishiyarta, wai sai ce ta mai a night call, kiran waya da daddare. Ta ce mai gida, ita ɗayar kenan, ta ce mai gida ni ban gane ba, kana wajen matan nan kwanan ka kaza, kuma yanzu ma idan ka zo nan ɗaki na ba za a barka ne hira da kai ba, waya a ban ɗaki, waya a falo, duk inda ka je tana maka waya. Ta ce wallahi ba zan yarda da wannan wulaƙancin da ake mun ba. Ba ki da ladabi ko ni za ki raina wa hankali ko to waya ma za ki haɗa ni da ni da mata na? A'a, ya kamata ka ji tsoron Allah. Yaya ranar girkinta, lokacinta, za ka rinƙa zuwa kana ɗauka kana doguwar waya? Kuma wallahi mugunta ne na matan zamani, ƙeta. Ya san ta san daidai lokacin da zai ɗan kwanta ya huta, dare yayi, kawai sai dai jinin tana kiransa a waya. Sai ta kirkiro wai labari, ke kuma kina nan kin yi wanka, kina ta tagumi, kina jiran su gama waya. Makircin mata yana da yawa, makircin kishiya yana da yawa.
Da Allah a zo a kai mu unguwa, a zo a kai su unguwa, za ta je wuri kaza. Ita fa ba ta kirkirar zuwa unguwa. In yana gidanta ba za ta ce a je unguwa ba, sai ya tafi gidan kishiyarta sai ta kirkiri cewa za ta je unguwa. Shi kuma sai ya buga mota, sai ya je ya ɗauke ta, sai su yi awa 4, awa 5, ya dawo miki a gajiye. Ki ba shi abinci, bai zai ci ba, dan da suka je unguwa suka dawo ta ajiye, ta ce zauna ka ci abinci kafin ka fita. Haka ba mata suke yi. Yana wancan ɗakin sai ta kira shi, zo ka ci abinci kafin ka tafi. Sai ya zo miki gidanki a ƙoshe, abincinki ya zama na banza, ba zai ci ba. Wai tambaya nake, suna yi ko ba sa yi? Ban ji ba. Suna yi ko ba sa yi? Yanzu wannan daidai ne kenan. Yan uwanku mata ne suke irin wannan ɗabi'ar ko? To ya kamata ku ji tsoron Allah ku gyara. Duk matar da take da baƙin ciki, duk matar da take da hasada akan kishiya, duk matar da take da kullata akan kishiya, duk matar da take gaba da kishiya, duk matar da take kulla sharri akan kishiya, wallahi akwai asara babba akan ta, kuma a ranar kiyama Allah bai zai ƙyale ta ba. Iyayena mata, akwai abubuwan da ba a iya kama miji a kansa na adalci. Soyayya, jin yana son ki a zuciyarsa, wannan ba a iya kama namiji, ba zai iya daidaita soyayyar mace biyu, mace uku, mace huɗu, wai ya zama wancan yana son ta 100%, ke ma yana son ki 100%, wancan ma ɗari bisa, ba zai yi ba. Sai dai wata yana son ta 100%, wata kuma yana son ta watakila 75%. Ita ta jawo saboda ƙazama ce, ba ta yawan wanka, ba mamaki. Wancan kuma ma abin nata ma ya ƙasa ma, 50% ake son ta. Ita kuma shegen masifa ne da ita da hantara. Waccan kan abun ma ya yi ƙasa, 30% ne ma ake son ta, abu ya gama sauka. Wannan ta uku kenan. Me ya faru? Ba ta gama masa abinci da wuri, ga ƙazanta, ga kuma rena shi, ba ta girmama shi. Waccan kan 15 ma bisa ɗari, an kusa a sallame ta ma. 15, me ya faru? Ita kan ta tara duk tsiya ma gaba ɗaya, ba wankan kirki. In ta zo wurinsa ta tas rankwashin kanta, kwarkwata ta yi yawa, ga shegen fita unguwa da yawo. Kin san namiji baya son mace mai yawan yawo. Ga rashin girmama iyayensa, ga rashin iya abinci. In ta yi abinci haka yake Allah Allah ya ji almajiri yana bara, sai ki da ana zo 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 kawo kwanonka. Duk wacce ta yi abinci ta ga mai gida yana yawan kiran almajiri, ayya, baya ciwa ne, baya ciwa, ya zama jangabo. Eh, ya zama jangabo. Wasu akwai jangabo ai ko? Ai wani jangabo kamar yi. Eh, ɗum ya matako ba zai ciwu ba. Wallahi mata, ina tausaya muku kuma ina jan kunnenku. Duk matar da ta zauna a gidanta bata iya abinci ba, ta kashe kanta da kanta. Ba girman kai, ki je ki koyi abinci. Ana mallakar miji saboda tsabar iya abinci. Kuma abincin nan ba kala ɗaya ba. Duk abin da kika girka mijinki ya kamata ya ci ya yi santi har ya da kwano. Amma duk matar da za ta zo ta yi wa mijinta abinci, yana cokali ɗaya, loma ɗaya, biyu, zai ce alhamdulillah. To wallahi, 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 wallahi wannan hamdala ba ta Allah ba ne ba. In dai kika ya hamdala, ce kawo ruwan wanke hannu, a ya wanke ki ne gaba ɗaya. Ai kyan mai gida in ya zo yana ci abincin ki malama, ya ci ya ci ya ci, kina gani yana neman ƙari. Ki ji kwano cokali yana buga, yana buga shi kakakal kakakal kakakal, an cinye. Ya karya kashi, ya tsotse shi. Suna rikici da yara, to abinci ya yi daɗi kenan. In ɗumame ne ya share shi yana cewa don Allah ko gani, amma yana ci kin ya tuntsurar da shi, zancen ki ya ƙare. Saboda akwai wanda ba su da kulawa a cikin ku gaskiya. Idan za ta yi abinci ba ta ba da hankalinta, in za ta yi abinci ba ta nuna tunaninta. To wai yanzu idan mace bata iya sarrafa abu ba, sai wa? Sai namiji? Tuwo fa mace za ta tuƙa maka shi, Wallahi akwai wani bawan Allah da ya gayyace mu gidansa, ni dai da na gan shi sama da ƙasa na ce kai, na tausaya wannan bawan Allah. Yana murna ya gayyace mu, ba zan zo mu je mu ci abinci a gida. Ni ma da ɗan kwaɗayi na na gina ci abinci a waje, na ɗan tafi wai tunani na zan ɗan ja abubuwa. Wallahi ba zan faɗi sunansa ba ma, amma ina gaya muku ni a kai na ya faru. Da muka je ya ce ta ai malam na san kana son tuwo. Na ce a ƙwarai ko, ai ni kam tuwo shine number one ai. Da ya kawo mun tuwon nan sai ga cokali. Na ce cokali kuma? Ni ba ƙauye ne, ni fa tuwon nan sharɓarsa nake da hannu. Ya ce a wannan malam da cokali za ka ci shi. Kin san me ya faru? Billahi azim sai ya juye tuwon nan a faranti kamar koko. Ni kun san koko ko sai na ce kunu ne kam. Haka ya juye shi a faranti. Ya ce malam bari kunna masa fanka. Aka saki fanka pau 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 pau. Ni dai ina jira da cokali na, in na latsa sai ga ya laɗa wo, in na zan sa cokali sai ga ya yi fata wo. Ni ta zubewa abu nan. Daga ƙarshe ne ya ce kai malam bari dai mu zuba masa miya mu gani. Ya danna masa miya. Ina ganin mutumin nan haka ya ta sharɓan wai tuwo da cokali kamar yana shan barkono. Ni dai Allah ya sani, na dai tsince yan naman haka, na bi ta kan nama haka, sai dan sa cokali in kewayo da ɗan nama, sai in ɗan kwasa haka da miya. Ina ɗan yin cokali ɗaya biyu, da na ga nama ya ƙare na ce alhamdulillah. To ai gaskiya ne, kuma yunwa nake ji. Har yau ina tuna wannan. Ya zo yana ta godiya. Ni ne gaskiya na kasa haƙura, na ce yanzu yanzu wane ko kuma nan haka tuwon ku yake? Ce a ƙwarai ƙwarai, ba ta iya tuwo ai malam, shi gani yake yi to ya burge ni. To kan na je in hada shi faɗa da matarsa, wallahi da na so in buga shi in ce ƙara kishiya. To kun ji rashin adalcin ku kuma. An gama bayani an faɗi gaskiya kun ce a'a. To yanzu ya za a yi da ita? A ƙyale shi ta tuka masa tuwo kamar koko? Saboda Allah tuwo a zubo shi a kwana, a saka tuwo a kwanan sha. Da yawan ku haka. Wata kuma za ta zo ta yi abinci ta zabga magi, wai so take ta burge miji, ta zuba magi. Wani ya ce wallahi matarsa idan ta zo zuba masa magi a miya, billahi azimu sai ta cika tafin hannunta ya yi toto haka za ta zuba ta sa shi. Kuma tsabar rashin wayewa, mai kwanta dan daddaka magin ma a waje ya zama gari ya bi miya, a haka take zuba shi, in ya sha zafi zai ɗauke. Kana zabga loma sai dai ka ji ka tafi da rabin magi a gefen nan gaba ɗaya bakinka. Ku gyara. Ni wallahi irin wannan karatun ba na son ina yin sa ina faɗa a duniya, saboda kamar ni ina ga tonon asiri ne. Wallahi akwai matan da daidai da magi wallahi sai ka ji gudan magi. Bayani fa nake, ba wai fa a gidana ne ake haka ba fa, bayani ne nake muku. Yawwa, kada wata je ce ba mamaki malamin da a gidansa ake masa. In na zo gida a gidana ana ganin irin wannan karatu, sai iyali ta ce dan Allah ka daina irin wannan bayani. Na ce saboda me ba zan faɗi gaskiya ba? To ai za a ɗauka a gidanka ne ake maka haka. Na ce wani marar hankali ne zai ce a gidana ake mu? Ai ni kan kowa san gidana nan ba ɗaya ne ai. A wace to lamba biyu ne ko uku ko huɗu? Ta ido wannan surutun na zan bari a gidana in wannan ba daidai ba ne. Ai ni ba na wasa da abinci ai. Tabɗi ai dole in sakata in wala, in zuba kuɗi na, in ga kuɗi na a ƙasa. Ran da ban ba da kuɗin kirki ba, ni ma ina baya baya. Sai ki ji ina gayyatar yara, ina wane zo, wane zo mana, zo mu ci abinci. In kin ga ina kiran yara, to ni na san cefanen da na bayar. Su zo mu haɗu mu cinye da daɗi ba daɗi, mu rufa kan asiri. Iyaye na mata, dan Allah ku koyi abinci. Ki iya kunu, ki iya zoɓo, ki iya tsumi, ki iya koko, ki iya kunun aya. Wa ma adraka ma kunun aya. Allahu akbar. Kunun aya. Wai me sunan kunun aya ne kan da Fulatanci? Eh, kunu aya ce ko? Maza suna son kunun aya. Gyara shi malama yayi kamar madara, a Gyara shi. Idan miji yana son suga, a dan sa mai, in ba mai shan suga bane, a yi masa shi farin na haka yana yalau yalau yalau, ga maiko a sama. Abba malama ba magana. In ya ci ya ƙoshi, sai a zo mai da shi a jog da ɗan kofuna haka, a tsiyaya maka da ɗan sanyi haka, in ka kurɓa sai ki yana ya ƙoshi kenan, abu ya yi daɗi. Duk ku iya wannan. Kin iya tuwon saman bita, kin iya tuwon alkama, kin iya tuwon masara. Idan dawa miji yake sha'awa, wani lokacin ki ce kawo ta a tuka maka. Idan wannan gero yake so, shi ma kin iya. Babu abincin da baki iya ba. Kin iya dambu, kin iya kuskus, kin iya tuwon acca, kin iya tuwon kaza, duk nau'in tuwo kala kala duk kin iya. Shinkafa kin iya jollof, kin iya fried rice, kin iya fara da mai, kin iya wanda ake a dafa shinkafa fara amma a sa mata man gyaɗa, ki ga ta fito wato tana kyalkyali, kana ɗiba tana abin nan. Majajjar miya ita ma kin iya kala kala, akwai mai ruwa ruwa, akwai wanda ta ƙone iya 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 miyar ce ɗan kaɗan sai biyan buƙata. Kin iya miyar kifi, kin iya miyar kayan ciki, kin iya miyar ainihin wato a cow leg, miyar kafa saniya. Kin iya dafa naman kai. Idan an kawo miki kafafun kaji ma duk kin iya dafa su. Wallahi aibu ne gare ki a zo gidanki a gaba ki iya abinci ba. Ba ɗan siyasan da zai fito neman kujera bai iya siyasa ba. Ya za ki bari a kai ki gidan miji ba ki iya abinci ba? To abin da yake cutar ku kenan. Ku koyi abinci ku iya don a mallaki miji da abinci. Allah ji kan mahaifina, Allah ya masa rahama, mijin innan Kumo ga can gidanta. Idan innan Kumo ta taho hutu, dattijo nan in aka kawo mai abinci daga makota ko gidan yayansa, sai mu ga baya iya ci. In ya dan taba kaɗan sai ya wanke hannu, sai ya ta tagumi. Sai muka gane, muka ce dattijon nan fa abincin da ake bashi ba baya jin daɗi. Ya ce gaskiya ne, ai ni tun da innan Kumo ta tafi abinci bana jin daɗinsa. Da ta yi sati ɗaya biyu sai ya ce a ɗauko masa matarsa. Kin ga wannan ai riba ne, riba ne a ce mijinki in kin tafi yana damuwa a dawo da ke saboda abincinki. Allah ji kansu gaba ɗaya. Amma in kika ga kin fita unguwa yana Allah Allah kin fita bari ya je ya sayo abinci, dan take ya sannan bari ga muku Allah abinci kullum in ya dawowa, to yana dawowa ne da me? Yana dawowa da leda a hannu. Yawanci yanzu a garuruka akwai 'yan mata suna soya awara. Ai an san awara ko? Mai mota fa, mai gida, mutum da babbar rigarsa da mutuncinsa ya dawo daga kasuwa, wallahi sai ki ga yayi fakin a bakin titi yana ce mai awara, "Zubo mun na 2,500." Kin ga wannan ba na sha'awa bane, wannan ba na sha'awa bane. Idan ya zo aka zuba mai awaran nan, sai ya zo ya zauna, ke ga abincin ki kin kawo, wallahi ko buɗewa ba zai yi ba. Ya cika cikinsa da awaran nan. In kin ci sa'a ya mutunta ki, ya ce kawo min shayi, tunda shayi kam kin iya, ai ruwan zafi ne. Ko ki ga namiji in mai hali ne sai ya je ce a bashi doya. Ki ga da daddare namiji ya siyo doya da kwai ya kawo gida. To tuwonsa ba, abincin darensa ba, baya jin daɗin abincin ne. Yana miki yakana, yana miki kara. Wani kuma daman naman kazansa zai siyo, yana zuwa sai shiga ɗaki, yana shiga sai ya ce mata, "Dala zan shiga ban ɗaki," sai ya tura sakata. Kin ga ya zubar da ke, ya ce za shi ban ɗaki, ashe kazarsa yake bajewa a tsakiyar ɗaki, sai ya cinye ta tas. Sai ya fita ya ce, "Wallahi na ɗan manto wayata a mota." Sai ya fita da ledan da ya siyo kazan da kasusuwan ya jefa a shara. Sai ya dawo da kin kawo abinci, ce ka alhamdulillah, abokina ne ya gayyace ni mun ci abinci. Kuna ta ɗaukan ƙasƙanci ba ku sani ba. Ban ce kada a siyo muku kazar dare ba, ina goyon baya. Kuma ban ce in miji ya ga abin sha'awa kar ya siyo ba, ina goyon baya. Amma in ya zama kullum kullum, to ina tabbatar miki mai gidanki baya jin daɗin abincinki ne.
Haka kuke ko a wajen tsafta. In kika ga mijinki yana yawan ɗauko hoton mata yana dubawa a wayarsa, yana cewa ka kin ga wannan, wallahi ta yi kyau, wallahi adonta ya burge ni, dan kwalinta ya burge ni, yana nufin baki iya ɗaura ɗan kwali ba, yana nufin baki iya diresin saka kaya ba. Akwai mazaje masu yakana da ba cikin dabara zai gaya miki, ko ki je yana cewa da Allah wance irin wannan atamfa kuwa ta kai nawa? Ya ganta ne a jikin wata ta yi ɗinki design. Ke ku zuwa kike yi, in an baki kuɗin ɗinki 20,000, 15,000, sai ki je ki nemi na 3,000 ki kawai a ɗinka miki haka. Kin kashe kanki. Yaushe za ki sa wa miji ɗinkin 3,000 ya ji daɗi? Wacce da ta sa aka mata ɗinkin 20,000 tana tsayawa a gabansa kawai zai ga sai a ɗauki haka. Ki ɓoye kuɗinki, kin zubar da mutuncinki. Ku yi haƙuri, na san irin wani abubuwa ba son su kuke yi ba. Bari in bar maganar nan haka kawai. Eh, gwandan ƙara wani abu, bari in ƙara gaba. Tunda na fara magana ko kabara ɗaya ba a yi ba, saboda ana faɗan laifinku, ba so kuke yi ba. Allah shiryar da ku. Bana kam yan ƙananan yaran ma da nake da su, yan mirit mirit masu Allahu akbar ma an kore su, ban gan su ba. Kin san su waɗannan akwai faɗan gaskiya. Ko uwarsu aka faɗi laifin uwarsu sai ku ga ta sun yi kabbara. Yan gaskiya da gaskiya. Sannan akwai a Qur'ani ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Allah ya ce ba za ku iya daidaita tsakanin mata ba ko kun yi kwaɗayin haka. Daidaita soyayya ake nufi. Dole ne wani namiji ya ji ya fi son waccan, ya ji ya fi son Mero akan Talatu. Ba mamaki ya ji ya fi son Binta akan Dodo. Me yake faruwa? Allahu alam. Wani lokacin mace ita take saya wa kanta soyayyar da miji yake mata. Tana da ladabi, yana ƙara soyayya. Tana da tsafta, yana ƙara soyayya. Tana da biyayya ga miji, yana ƙara soyayya. Ta iya abinci, yana ƙara soyayya. Tana girmama iyayensa, yana ƙara soyayya. Sannan tana matsowa kusa da shi, yana ganin tana kula da shi, yana ƙara soyayya. To kin ga macen da take da wannan sifofin, to dole mijin zai ji yana son ta sama da wannan. Wataƙila mai tsafta ce, mai kula da jikinta ne. Waccan kuma ga ta dai an auro ta, kullum in ya zo a turɓune haka haka zai zo tare da ita haka, ta murkuɗa baki kamar na agwagwa, baya jin daɗin mu'amala. Ya zai ji yana son ki? In an kawo mai abinci baya iya ci, da ya yi magana sai a mai da magana faɗa. Kun san akwai matar da hira ma bata iya ba. Ana hira, eh da ni kake ai, ni fa wannan cin mutuncin wallahi ya ishe ni. Yace ke yanzu don Allah ba a hira da ke? A cikin ku akwai wanda ko hira ba su iya ba. Kisa ina tausayin iyaye mata, ku ta turke yara 'yan mata budurwa a gaban ku, ba ku iya koya musu zaman aure ba. Sai dai ku ta sai musu wayoyi masu tsada, ku ta sai musu atamfofi. Ga su 'ya'yan birni, ga su 'ya'yan manya, ana ɗaukan su a mota a kai su makaranta, an ɗauke su a mota an kai su unguwa, an je gidan biki, suna riƙe da manya-manyan wayoyi, sun sa kaya masu tsada, sun yi kwalliya, ga su da kyan halitta, amma ba su da kyan zuciya. Uwarsu ba ta yi musu tarbiyya ba. Kin kirke 'ya'ya 'yan mata ɗirka ɗirka a gabanki, ana ta kashe miliyoyin kuɗi, an tafi Dubai an siyo gadaje, an tafi Turkey an siyo kayan aure, an je Saudiya an siyo, duk an haɗa wa yarinya kayan aure goma da ɗari, amma kuma ba a koya mata yaya ake mu'amala da miji ba. Ba ta san in miji ya fushi ya ake masa ba, ba ta san miji ya nuna kaza ya ake masa ba, baki koya masa ba, baki koya mata ya ake magana da miji ba. Ita ta haka ake magana da miji ba, haka ai ta kashe auren ku. Shi yasa za ka yi mamaki sai ka ji an ce tab ai wani ya auri yar minista, ai kai wani fa yar gidan gwamna ya aura, kai babanta tsohon dan majalisa ne, kai ai ɗan gidan wani babban malami ya aura, a ai kai ɗan gidan baba wani ɗan kasuwa ne, babanta ɗan kasuwa, kai kaga kayan da aka kawo mata, kai kaga gidan da aka gina mata. An gama komai, an ɗauki hoto a duniya, an je an yi biki, an yanka cek, an yi fati, an yi duk tsiyar da za a yi. Wata 3 za ki ji ana raba su faɗa. Wata 3 yayi yawa za a raba su faɗa. Me yasa? Uwarta ta bata yar TikTok ce ita, a TikTok take koyan abu, yar Facebook ne, yar WhatsApp ce, yar rawa ce. Aure ta mutuwa. Ko yanzu din akwai kes ɗin da aka kawo mini, Wani ya je ya auri yarinya bai sani ba, kawai ya ga wayarta ashe yar TikTok ne, sai ta shiga ta cire hijabi, ta yi kwalliya, ta gyara kirjinta, ta ɗauka ta taka. Wallahi tallahi matar aure. Ya ganta ya ce subhanallah, ya ce yanzu wannan matata ne. Ya ganta sai na maza suna ta following ɗinta, sai ki ce ki ji wani ya ce very beautiful girl, very nice, sai tura mata alamar love. Matar aure, kin ci amanar aure, kin cuci mijinki, kin shiga hakkinsa, ba ki da tsoron Allah. Kina da aure kina shiga TikTok, kina rawa, kina cire hijabi, kina nuna ke fara ce, kina nuna ke mai kaza ne, kina nuna halittarki. Ke kadai ce mace mai halitta? Ke kadai ce fara? An ce miki fari shine kyau? Ya zaki da 'ya'yanki in sun girma? Ba ku da haƙuri, ba ku da tunanin nauyin Allah a kanku da nauyin shari'a a kanku, ba dole auren ku ya mutu ba. Ko yar gidan waye waye mijin da zai yadda matarsa tana tallata kanta a cikin TikTok, a cikin YouTube, a cikin kaza, a cikin kafofin yada labaran nan? Tsiraicin da wasu mata suke yi, wallahi kamata a samu tsumagiya a zane su. Halin su bai da kyau, kuma wai suna da aure. Shikenan sai ki ce ai wane ya sake wance, a gama zagin sa, a ci mutuncinsa, ba a tambayi meye sababi ba. Wallahi tallahi akwai matan da wayoyinsu yasa ake sakin su. Yayanta kuma ya zo ya ɗaure mata gindi, aikin banza, mun baka ya baka mutunta ta ba, ko shekara ba a yi da auren nan ba, ka takura wa yarinya, ka matsanta mata, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza. Ba dole ba ya matsanta mata tunda kun bashi ya mara tarbiyya. Kun ga mata, ku ji, mu musulmi ne, muna da addini. Duk soyayya da za a yi ba za a yi ta ta wuce gona da iri, ta wuce shari'a ba. Kuma dole ki bi dokar Allah. Duk ado da kwalliya da wadata sai kin bi Allah. Ku zo ku yi ta sa iyayenku hawan jini. An kashe miki kuɗi, an je Dubai, an je China, an je Saudi. Tsoho sa'an ubanki yana neman ki zai yi ƙari da ke. Kin baro can gidan saurayi da kika aura, mugun halinki ya sa an kore ki. Ba ta son zuwa islamiyya, ba ta son jin wa'azi. Wani ya ce wallahi da ya kunna mata wa'azi sai ta ce kaga da Allah kashe, da Allah waɗannan malaman masu tsananin addini, da Allah kashe. Ki duba ba, ashe yar duniya ya je ya auro. Wai ba a yi ne ni kam ni kuke zare min ido kam? A'a, in na yi bayani ai sai ku rinka taimaka ku ce na'am, kun san ana yi ai. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Da haka namiji zai iya jin ya fi son wance akan wance, amma a cikin zuciya. Kamar yadda idan kina da 'ya'ya uku huɗu, wataƙila za ki ji kin fi son wane akan wane saboda a'a ya fi ladabi, ya fi biyayya, ya fi da'a. Kawai abin da nake son ce da ku a ƙarshe, kowace mata ita take saiwa kanta soyayyar mijinta a gidan mijinta. Kwaram ki kula da shi, ki masa hidima. Wani ya ce yanzu ni abin da yake damuna a cikin matana, akwai wanda ta san kullum Litinin da Alhamis ina azumi, don haka idan ina gidanta ba sai na tashe ta da daddare na ce ta yi min abincin suhur yau Alhamis ko yau Litinin ba. Ya ce sai dai in ji ta ƙarfe 3 tana buruntu a kicin, ta gama haɗa min abinci na kawai, ta san irin nau'in abincin da nake so. Kawai sai dai in ji ƙarfe 4 ana ɗan shafa ƙafa ta haka, ana ɗan taɓa ni. In na ɗan da ya ɗan buɗe ido sai a ce sai a ce sai a masa, sai a mai agogo, sai a haka. Ba za ma a yi magana ba dan kar a takura mata, sai a ce lokaci ya yi. Don Allah ku duba wannan tsohuwar har da fashewa da dariya. Dube ta ba tsohuwa ga ta yar hizbar nan kamar za ta tsuguna. A to ai haka ake yi ai. Ai ya fi kyautata miji. Ya ce ina jin daɗin sha'ani da ita. Ya ce ɗayar kuwa, ya ce billahi azimu idan na zo ranar Litinin zan yi azumi, na rinka bugunta da daddare, tashi ki gani, ɗora min abun sahur, to zan tashi dai, sai ya daka tashi, haka zai yi ta bala'i. In ya ci sa'a ta tashi masa, 5 saura minti 10 ta je ta ɗozo, wayyo na makara, wallahi na makara. A je a nemo masa taliyar Indomi a kawo masa, rabi a bushe rabi a kaza. Haka zai ci cikin sai kulle da safe. Wani lokacin ma haka zai haƙura ya sha ruwa kawai. Wallahi tallahi iyayena mata, akwai mazajen da sai dai ka tashi ba ta tashi. Haka yana baki. Kin san mijinki yana azumi duk Litinin Alhamis, kawai wai sai ta tafi gidan biki. Mijinki yana Litinin ma a gida ke shan ruwa. In mijinki ya ce zai sha ruwa a gidanki, ai ya mutunta ki ai. Amma wai sai ki tafi wai gidan biki, wai an gayyace ki biki. Mijinki ya dawo tun la'asar yana jiran ki yana waya. Kina can kina jiran shinkafa da wake, ko kina jiran jollof rice da za a dafa muku a gidan biki ta yamma. Ko mai kiɗa yana kiɗa bai gama kiɗa ba, kin bar mai gidanki yana zaman jira. Haka zai je ya tura yara su je su siyo masa awaran bakin titi, ko a je a siyo mai dibino, ko ya zo ya fita masallaci bai buɗe baki ba. Ki dawo kina, kin dawo kina kula shi ya ki kula ki, kin bashi da yunwa. Yaya za a yi ki zauna lafiya da mai gidanki? Ai duk da kika fita mai gidanki yana gidanki, gidan biki ne, asibiti ne, taro ne, sai ki ce a'a wallahi mai gidana zai dawo, bari ba zan koma. Akwai wasu mata masu kimma wallahi. Wata ɗaliba ta zo ta same mu wata ran a makarantar mu ta Asabar da Ladi, ta ce malam, ni mai gidana ma'aikaci ne, yawanci Asabar da Ladi baya nan, yana gari kaza. Amma malam wani lokaci yana zuwa mun hutu, ina neman makaranta ta yi min izini, baran iya shigowa ƙarfe 9 ba sai ƙarfe 11. Wani malami ya kama fada, ba zai yiwu ba hajiya, ba zai yiwu ba. Na ce kaga kai, kaga tun da ma ya batta tana zuwa makarantar, ai a gode wa Allah. Me damuwar ki? Tace malam, mijina in ya zo, ni ne matarsa kuma ya baro garin can, shi kuma yana baccin safe. Idan na tashi tun ƙarfe 9 zai tashi ya rasa wa zai kawo mai shayi, wa zai kawo mai abinci. Dole namiji malam in ya tashi daga bacci yana buƙatar matarsa kusa da shi, saboda ɗauko kaza, ɗauke kaza, mai da kaza, gyara kaza, goge kaza, i kaza. Ta ce kuma malam ya baro can garin aikinsa ya zo ya ɗan huta, ni kuma na taho islamiyya, ina neman ku uzini. Idan ya tashi kamar ƙarfe 10 yake tashi, in yayi breakfast zuwa 10:30 zan sa mai ruwan wankansa ya wanka, shi ma 11 yake fita, sai mu fita tare da shi. Na ce an baki izini. A ƙwarai ƙwarai to sai ma kuwa. Na ce hajiya yayin 12 ma kika nema, saura minti 30 a tashi, ni sai in baki ba damuwa. Daman makarantar mun sa ki zo ne don ki koyi ilimi, ki kyautata wa mijinki. Me amfanin islamiyyar da mace za ta zo ta cutar da mijinta? Na ce an baki dama. Da haka duk da aka ganta 11 ta zo, to mai gidanta ya zo hutu daga wani gari, sai da ta gyara shi, ta kula da shi, ta yi masa komai abin da yake so, ya fita a mota, ita ma sai ta fita. Wai ana gane karatun nan kam ko ba a ganewa ne? To Allah ya ganar da mu. Sannan kuma akwai abin da ba za a iya kama miji ba da shi dangane da adalci, shine alaƙa ta auratayya. Alaƙa ta auratayya sha'awa ke ta da ita. Shi shari'ar musulunci bata ce dole idan miji ya shiga ɗakin wance ya yi alaƙar aure da ita, ke ma in ya zo girkin ɗakin ki dole dole sai ya da ke ba. Ga dalilai kamar haka. Na farko dai, kowace mace ana so ta yi abin da za ta tayarwa da mijinta sha'awa in ta iya. Ya rage gare ki je ki koya. To wataƙila wacce ta fi ki, ta fi ki dabaru, ta fi ki wayo. Ke idan mijinki ya zo da faɗa kike taryansa, ko da fushi kike taryansa, ko zai zo ma da yunwa, ko zai zo cikin ɓacin rai, ko yana zuwa kafin ya yi bacci ma, ke matsaloli kike ta kawo masa. To yaushe zai wani sha'awar ki? Da haka bacci zai taya ɗakin ki in ma kin bashi yayi baccin. Abu na biyu, akwai yanayi. Wataƙila zai iya yiwa tsautsayi ya sa mijinki ya zo ya karɓi girkin ki, kin karɓi girki kuma ya shigo bai da lafiya, yana da tsananin mura. Mun san mura tana kashe jikin namiji, ta sa shi ta zubar da majina, in ya sha maganin mura ya ta bacci da ƙyar zai tashi asuba. Kin ga wannan yana da uzuri. Ba za a ce tashi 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 kaza kaza, ba za a yi haka ba. A'a, ciwo yakan iya kama miji, makara yakan iya makara, yakan iya shiga wani yanayi. Don haka ya danganta ga sha'awarsa da ragabarsa. Amma Shi ma namiji shari'a bata ce yayi zalunci ya zama in yana ɗakin wacce yana alaƙa da ita, wannan kuma in ta zo yana ƙaurace mata ba, dan zai shiga hakkinta, zai cutar da ita. To yaya mace za ta yi? Sai ta yi abin da ita kuma za ta sa wa mijinta sha'awa da karsashi, kamar yadda wacce ita ma take yi. Amma kika zama mai fushi, kika zama baki da ɗabi'a, halin ki bai da kyau, ga shegen ƙazanta, ɗakin ki wari kamar an rufe jaba a ciki, ɗin karanki yana ɗora kansa a filo, ya ji kamar wata daddawa aka kulle, sai dai ki je na ba ni hankici tsiyit yana zubar da yawo a gadonki. A ƙazanta, ƙazanta, ƙazanta ya kashe ki hajiya. Toilet ɗinki baya ganuwa, banɗakin ki baya ganuwa, kicin ɗinki baya ganuwa. Duk wannan abubuwan sukan sa namiji ya tsani mace, ya ji ta fita a ransa saboda ba ta da kulawa. Da haka kada ku kama namiji saboda wannan. Yace fa inna zalika la yamlikuhu, baya iya mallakan wannan. Idan namiji zai yi tafiya, fa in safara wa arada istishaba ihdahunna aqra'a bainahunna. Malam ya ce idan namiji yayi tafiya yana so ɗaya daga cikin matansa ta raka shi, zai je aikin hajji yana so wata ta raka shi, zai je umra yana so wata ta raka shi, zai tafi Ingila yana so wata ta raka shi, zai je ƙasar kaza, to sai yayi ƙuri'a a tsakaninsu. Yaya ake ƙuri'a? Zai ce Dudu taho, Kande zo, Mero ke ma zo, Yalwa ke ma zo. Ya haɗa su wuri guda, ya ce to ina so zan yi tafiya kuma ina son zan ɗauki ɗaya a cikin ku mu tafi tsakani da Allah. Kowa za ta yi da uku a cikin takardu, sai ya murƙushe takardun nan, ya dunkule su, ya karkada, ya karkada, ya karkada, Allah ba da mai rabo, Allah ba da mai rabo, Allah ba da mai rabo, ya karkada, ya karkada, ya karkada, ya karkada, ko ba gane ba ne ba, sai ya haka, sai ya watsa, sai ce kowa ta ɗauka. Kowa za ta sa hannu, bismillahi, tana buɗewa zaman gida, sai kiga ta juya haka, bismillahi, ta buɗe zaman gida, gida za ki zauna hajiya, za a ci ɗumame kenan, bismillahi, ita ma zaman gida. Wacce kuma tana buɗe sai ta ga tafiya, ta ce ta ci ƙuri'a. To yanzu a nan kun ga ai yayi adalci kenan. Yanzu da wa zai tafi hajji? Kawai ana gama wannan ƙuri'a sai ya ce hajiya kawo fasfot ɗinki, ba ki da fasfot, zo ki shiga mota in kai ki ofishin immigration a buga miki fasfot. Allah ya taimake ta, a je a yi mata dukkan sayayyar da za a yi, an za a yi tafiya. Su je aikin umra, suna zagayawa, suna dawafi, suna labbaik Allahumma labbaik. Ya kalle ta ya ce labbaik Allahumma labbaik, ita ma ta ce mai gida labbaik Allahumma labbaik. Ba Allah ne ba ta ba, Allah ne ba ta. Su gama dawafinsu, su koma su dan shiga shaguna su yi sayayya a Saudiya. Kai malama, abun daɗin ya isa ki ga mace da miji, mace da mijinta a Saudiya, labarin fa ba zan iya faɗansa ba. Ƙuri'ar ta ce ta bata. Yawwa, an gama, to baɗi ma zai sake tafiya. Ya za a yi? Wacce aka yi ƙuri'an nan da ita sai a ce ke tashi ki shiga ɗaki, kin cire banki, fita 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 fita. Saura uku su ma sai a yi musu haka, a rubuta tafiya zaman gida, ya ta kada Allah ba da mai rabo, Allah ba da mai rabo, Allah ba da mai rabo. Ina ba da gani, sai a watsa. Duk wacce ta ɗauki tafiya sai a ce shirya mu tafi. To haka zai yi ta yi in zai tafi, duk inda zai je sai ƙuri'a. Wanda Allah ya bata nasara shikenan. Yanzu idan miji yayi wannan, za a yi fushi da shi? Yanzu za a haɗa wanda zai zo ya ce kawai ke kawo fasfo ɗinki, ko kuma kuna kallon sa ya ce zan ci mutuncin ki kai magana wallahi. Yanzu za a kwatanta da wannan? A zalimin miji ne wannan, macuci ne. To shine aka ce a qara'a baina hunna, yayi ƙuri'a a tsakaninsu. Fa ayyatuhunna kharaja samuha kharaja biha ma'ahu. Duk matar da rabonta ya fito, ya fita tare da ita, kar ya yi jinkiri, kawai ya wuce tare da ita a tafi. Allah ya mana afuwa. To wannan shine iya dan abin da zan yi muku bayani dangane da adalci a cikin zaman aure. Kun ga an taba can, an taba can. Muna fatan mazan mu Allah ya ba su ikon yi muku adalci. Ke kuma ki yi ƙoƙarin yaya za ki mallaki mijinki ba da zuwa gidan boka. Ana mallakar miji da hikima, ana mallakar miji.
Jiki. Ana mallakar miji da gyara masa makwancinsa, da gyara masa mazauninsa, da kula masa da 'ya'yansa. Ana mallakar miji da idan ya yi fushi sai ke kuma ki zo ki ƙoƙarin ki kwantar mai da hankali, ki zo ki nuna cewa dan Allah ni ko yau wa ya ɓata maka rai? Ko da shi ne bai da gaskiya ban ya zo ya baki labari, ya je ya zo miki rai a ɓaci, shi ne fa ya tafka rashin gaskiya. Ki ce kai, ai sai dai haƙuri, mutane ba su da kirki. Da kika ce mutane ba su da kirki, kina nufin shi ne bai da kirkin ai, amma kin ga baki nuna shi ba. Ka yi haƙuri, haka rayuwa take mai gida, ba komai dan Allah ya wuce. Ni na gama ka da hankalinka, da Allah ka ci abinci ka samu kai baccinka, ga ruwan shayi ka sha, me kake so in dafa maka? Ko fita ma za mu yi ne, zo mu fita mu je wuri kaza, ni raka ni ma wuri kaza. Ki dan ɗauke masa kewa. To sai ki ga yana kin mai da shi kamar jariri a hannunki. Rayuwa ta fi daɗi wallahi. Ko kuyi kabbara ko kai kuyi kabbara dai, Allahu akbar, Allah kan mai girma ne. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe, ina neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.